Allahi wa barakatuhu. Majalisi Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin na al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi.
19. آمين.
Sami'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا: وقد جعل الله سبحانه وتعالى في الإنسان قوة القبول والتعلم والتهيؤ للكمال، فنقل الطباع عن مقتضياتها غير مستحيل، غير أن هذا الانتقال قد يكون ضعيفا فيعود العبد إلى طبعه بأدنى باعث. وقد
Ba abin da ya kai kafar dan adam birki.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Duk gudun mutum yana ganin hadari cap sai ga ya tsaya. Baya bukatan wata ABS, automatic braking system, ko la la la. Allah ba shi ABS ta halitta. To haka kuma misali karɓan abu, yanzu kaga yaro, Allah ya ɗora wa mutum at-tahayyu'u, tattali zuwa ga kamala. Shi sa duk ɗalibin da ya je makaranta burinsa ya fito da sakamako mai kyau.
Gaskiya ne.
Wannan burin ai ba sai ya kai ba, haka Allah ya aje maka shi. Duk ɗan kasuwa burinsa a ce a kasuwanci bai faɗi ba. Wannan buƙatar haka ne. To haka rayuwar nan take, an gane? To amma abin da ke kai ga samun nasara wani abu ne guda ɗaya: haƙuri. Sai ka jure. Sun ce mai haƙuri yakan dafa dutse ko bai ci ba wai ya sha roman.
ya sha
An gane ko? Da haka fa naqlu taba'i an muqtadayatiha ghairu mustahil, an gane? Wato ka cire ɗabi'a daga halinta, ba za ka ce abu ne da yake ba mai yiwuwa ba. Ghaira anna hadha al-intiqal qad yakunu da'ifa. Sai dai abin ne yana da wahala mutum ya bar abin da ya saba, sai a hankali a hankali. Fa ya'udu al-abdu
إلى طبعه.
Ila tab'ihi bi adna ba'i, sai ga mutum ya koma, wai ungulu ta koma gidanta na tsamiya. An gane? Idan mutum ne da ya saba bacci, lokacin darasi ana yana bacci, kai ku farka, sai farka firgigi, yana ƙoƙari ya saba ma kanshi da rashin baccin, ko yayi kwana biyu, ɗaya, biyu, uku, sai koma gidan jiya. Amma inda zai jure, ba ma sai ya sha wani ba, baya bukatan sha Nescafe ko ya sha kaza ka ya dora ma kanshi ɗawainiyar ba zai yi baccin nan ba a wannan lokacin da ake karatu. In wani abu ne ke sa shi kasala, ya yi ƙoƙari ya bar wannan abu din, tare da cewa abu ne mai sauƙi ya koma gidan jiya, saboda ɗabi'a ce, yana da wahala barin abin da muka saba. Na'am. Wa qad yakunu qawiyya. Wani lokaci kuma abin da zai sa mutum ya zama mai saurin karɓan abu, abin da ke sa shi yana iya kasancewa mai ƙarfi ba mai rauni ba ne. Amma walam yakun walakin lam yanqul at-tab'a, ko duk da haka bai ciru.
لم ينتقل الطبع. لم ينتقل الطبع.
Naka me ce?
لم ينتقل الطبع.
Wannan naka zai fi kyau.
Na'am.
Nan sai ce lam yanqul.
Na'am.
Amma ɗabi'arsa bata ciru ba. Na'am.
انتقالا تاما.
Shine ciruwa wadda take mai ƙarfin gaske.
فقد يعود إلى طبعه إذا قوي الباعث واشتد. وقد يستحكم الانتقال بحيث
Yastahdithu.
بحيث يستحدث صاحبه طبعا ثانيا، فهذا لا يكاد يعود إلى طبعه الذي انتقل عنه.
Faqad ya'udu ila tab'ihi, ta yi mutum kuma ya koma zuwa ga ɗabi'arsa idan alba'ith, asalin abin da ke masa wato kamar zungure zuwa ga aikin, ya ƙarfafa kuma ya tsanani. وقد يستحكم الانتقال بحيث يستحدث صاحبه طبعا ثانية. Wara alhali Allah ya halicce ku mataki kan mataki, zango kan zango. Can sai fara tatata, haƙuri ya fito atwara, can ya girma, can kuma ce ya mutu.
الله أكبر.
Shine atwara. Shine daidai da faɗinsa latarkabun na tabaqan an tabaq, kuna hawa mataki kan mataki. To in dai ga abu wanda ya kyakkyawa, daga kyakkyawa zuwa ga mafi kyau. Da fata an gane ko?
Na'am.
Na'am.
وأما الاصطبار.
Wannan kenan ya kare da Asabar Da at-tasabbur.
التصبر.
Sai kuma al-istibaru.
فهو أبلغ من التصبر.
Shi al-istibaru ya fi ƙololontuwa sama da at-tasabburu.
فإنه افتعال للصبر بمنزلة الاكتساب.
Shi tsururta ake. Tsururta, mece ce tsururta? Nemowa. Nemowa. Za ka je ka tsoruci abu, kai kasabinsa, ka neme shi. Na'am.
فالتصبر مبدأ الاصطبار.
Shi at-tasabburu, ɗora ma kai haƙuri, shine matakin samun al-istibar. Na'am.
كما أن التكسب مقدمة الاكتساب.
Haka kuma at-takassub.
Me takassub? Nema. Ka tashi ka nema, neman na kai, an gane ko? Ya fi dogara da wani kai. To wannan neman da ana kiransa at-takassub. Har a waye gari kana ji ana kiransa al-iktisab. To haka at-tasabbur da kuma al-istibar.
نعم، فلا يزال التصبر يتكرر حتى يصير اصطبارا.
Kallafa ma kai haƙuri ba zai gushe ba, kullum kana yi har abin ya zama haƙuri shine bajanka. Wannan kenan, ya gama da wannan.
وأما المصابرة فهي مقاومة الخصم في ميدان الصبر.
Madalla, amma musab ka kalma nawa ce?
Hudu.
As-sabru, at-tasabburu, al-istibaru, Al-musabara.
التصبر، الاستبار، المصابرة.
Ya fassara su? Mecece al-musabara? To al-musabara ita ce gwagwagwa da abokin rigima a fagen yaƙi sai ka ƙura haƙurin shi. Musabara ke. An zo ana yaƙi, abokin gaba ya kawo hari, ka kauce, amma yana kawa sai ka ruga da gudu ka tsorata, baka da musabara. Ya same ka ka kafe har tsoro ya shiga zuciyar shi. Yanzu ko mutane ne guda biyu, ɗaya rushe shi gabjeje, ɗaya kuma ɗan fir da shi. Suka dinga kokawa, wannan ƙatotun sai ya ɗaga wannan ƙaramin ya buga da ƙasa, ya ce ko sau 100 ka kada ni sai dai ka kashe ni. Sai ce to wannan aljani ne, sai gudu. To wannan kafe wanda shi wani ɗan ƙaramin ya yi har ya ƙure wancan, shi suke kira musabara. Fin talaucin ya kai ga ɗora hannu kan abin da yake ba naka, sai ka ce da zuciya ke na haƙura, mai dukan da ya ƙaddara min zai yaye min. Ka ƙure ma shedan malejin zugi mana. To shine musabara ke. Kafin musabara duk sai ka bi saburu, tasabbur da sauransu misali. Ka fahimta?
Na'am.
Amma ya ce ita musabara a ƙa'idar larabci a zubin ilimin sarfu ai mufa'ala ne. Ko kuwa?
Haka ne.
Musabara mufa'ala, mushatama mufa'ala, mudaraba mufa'ala, mutawa'a mufa'ala. Ai tana da ma'auni ai a sarf. To shi ne abin da yake nufi.
Sai ce tastad'i wuqu'aha.
Eh, wanda haka din ke wato ke haifar da aikatuwarsa tsakanin mutum biyu, kamar mushatama.
Da mudaraba.
Da menene mushatama?
Ma'aunin kenan.
Yawa, da Hausa idan ka ce sun yi zagayya ko sun yi zagegeniya, a'udhu billah, kenan wani ya zaga, To shine zagegeniya.
shi ma ya zaga. Mushatama, na'am.
Idan ka ce sun yi, misali kamar ka ce zamanceceniya, ai Hausar mu ce. Mana a unguwa guda ga makwabci ga makwabci, har sukan fito da abinci su ci tare. Al'adunmu na dacin a ƙauye da babu shi yanzu nan.
Gaskiya ne.
To wannan kaga in ka ce ciyayya, wani ya kawo, wani ya kawo. Hakan ka ce dukekeniya, a'udhu billah, zagegeniya. Bahaushe yakan ya nuna maka cewa mutum biyu ne suka zo. To a Arabiya wannan abin yana da ma'ana, shine mudaraba, mutawa'a, musafara, mushatama, haka mufa'ala. To shine ainihin musabara, da fatan gane ko?
Kenan Mudaraba anan ba irin ta babin kasuwa
Lalla ba kasuwanci bane. Akwai kasuwanci mai suna mudaraba, irin su muraba, ba shi ake nufi anan ba.
Qala Allah ta'ala.
Allah maɗaukaki ya faɗi.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ina mahallin shahid?
اصبروا وصابروا ورابطوا.
Ina mahallin shahid? Kalma ɗaya. Wasabiru.
Na'am, wasabiru.
Wasabiru shi ke nufi ko?
Musabara ne ba?
Madalla.
Na'am.
Allah maɗaukaki ya faɗa a sura ta 3 aya mai lamba 200, aya ƙarshe a suratu Ali Imran. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri. Wasabiru, ku ƙore malejin haƙurin kafirai a fagen yaƙi. Kaga magana ya kawo maka dalilinsa.
Sabiru.
An gane ko? Sannan warabitu, ku yi zaman dako, shine rabitu. A farkon musulunci idan ana gari haka, an san kafirai za su kawo wa garin musulmi hari, to sai a zaɓi zaratan matasa, a ce ku je ƙofar gari ku hau bishiyoyi, nan za ku yi bacci, ku sa ido. Wannan zama suna sa ido ko wani zai shigo, shine murabata kenan. Shine ribat. Ribat. An gane ko? To irin wannan ribat yana da matuƙar muhimmanci. To yanzu akwai ribati ko yau? Sai mu ce kila masu 'yan sintiri in sun sa musulunci a zuciyarsu. Misali a unguwa a ce ku sa ido, Duk wata mota, duk wata fuska baƙuwa, duk wani baƙon da ba a yadda da shi ba, to sai an binciki mai dalilinsa. Yau ba mu da irin wannan ƙasar mu.
Sai ɗan kaɗan.
Sai ɗan kaɗan. Na sha ba ku misali wata ran a birnin Warri a jihar Delta. Na sha ba da wannan misali, zai kai shekara wajen 20 ko sama da haka. A Warri, Delta, zagayawa muke kawai cikin gari a mota ta wani babban ma'aikacin NNPC a lokacin. Muna shiga wani lungu, ina jin ko ta ƙabilar Itsekiri ko Urhobo, manyan ƙabilunsu, sai aka ce da mu, "Hey, stop, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya." Tunda mota tana da gilashi mai duhu. Muna tsayawa, eh, sai suka ce ku sauko. Muka sauko. Suka kalle mu suka ce, "Oh, to ai mun ɗauka irin yaranmu ne marasa ji da ke wannan garin Warri. Ku ba irinsu ba ne, mutanen arewa ne, ba ku da irin wannan ɗabi'ar." Ni sai na ji daɗin wannan iya abin da suka yi, kuma sai ne baƙin ciki a lokaci guda. Menene baƙin ciki na? Sai suka ce manyanmu a wannan unguwar sun ce mu sa ido kan duk wata fuska baƙuwar mota, in ta gitto sai mun san kowa ne. Sai na ce Allahu akbar, ga kafirai sun san mutuncin kare unguwa da mutuncinsu, mu kuma mun zama gidajenmu sakaka. Sai ka iska wani kafiri ya zo cikinmu ya buɗe shagon sai da magani, duk gaba musulmi, baya musulmi, dawo musulmi, yasa ta fito tsirara, ya ringa fitar da kirjinsa a fili, cinya a fili, ya dagula muku ɗabi'a da al'ada. Yarsa baliga ta fito kusan jikinta a fili a unguwar da ake sa hijabi. Mu saba ganin wannan ba. Ba kyamar kowa muke ba, amma kuma kar a dagula mana kalca da ɗabi'a da al'ada. Amma saboda kwaɗayi, inda zai kama gida ce na kama na shekara ainihin 2, ya fito da kuɗi ma ɗuɗu, sai ga da rawan jiki ana mutumin kirki ne wannan misali. To sai ka kashe irin wannan kwaɗayi, sai ka haƙura da wani abu kake samun wani abu. Ba duk abin da kake so za ka samu a rayuwa ba, ka jarraba ka gani. To wannan abin ya bani mamaki, abin da ya faru a Warri, waɗannan yaran. Aka dai muka dai sallama, aka mutunta mu, amma na tafi da damuwa a zuci, ga su har sun san su sa ido kan baƙuwar fuska. Ta yau kuwa me ke faruwa ne a misali? Fanas Allah salamata wal afiya.
Amin.
Na'am.
فأمرهم بالصبر
Nan Allah ya umarci mu'mini da su yi haƙuri.
وهو على حال الصابر في نفسه.
Shine haƙurin da mutum kan yi a karan kanshi.
والمصابرة هي حاله في الصبر مع خصمه.
Amma almusabara haƙurin da zai yi a karan kanshi kuma tare da abokin rigima.
والمرابطة وهي الثبات واللزوم والإقدام على التصبر والمصابرة.
Na sai ce wal iqamatu ala sabr naka ne ce.
والإقامة على التصبر والمصابرة.
Amma murabata da yace ɗin nan, da yace wa rabitu, ana nufin tabbatuwa kan abu. Kuma na baku misalin dai a fita waje a yi gadin gari. To amma ko wannan ribati akwai shi. Idan ka haƙura akan addini, ana mukumukun sanyi, haka za ka yi alwala ka zo ka yi sallah. Haƙuri ne, ribati ne. Fidda zakka, baka nawa ko ƙasa a gwiwa wajen bai waɗanda suke da haƙƙi a basu zakkar. ‘Ya'yanka baka yin nawa wajen musu tarbiyya, kullum zaka ba su aya bibbiyu misali su haddace na Ƙur'ani. In ka ɗore akan wannan, duk iyaye ina kira gare mu, ka ɗauki wannan ƙa'idar, ka ce kullum zaka ba 'ya'yanka aya biyu, kar ka ƙara, kada ya yanke. A shekara kana da aya nawa? Biyu so 360.
Kusan 720 kenan.
Aya 700. An gama da Bakara.
Gaskiya ne.
An ƙare Ali Imran.
Sosai.
An ƙare Nisa.
Nisa'i.
An ƙare Ma'ida. Ha, to me yasa ba za mu tsara wannan matsalar? Baka da tsari miƙaƙƙe. Komai yana buƙatar abin da suke kira plan. Lokaci, ka zama kana kishin lokacinka. Sun ce duk mai son ya samu nasara yana buƙatar abu biyar. Farko, ka gano abin da kake so ka yi a rayuwar nan. Na biyu, ka ɗau mataki. Na uku, ka ɗore, kar ka fara ka bari, inda abu ne mai kyau. Na huɗu, Me nace da ku? Ikhlasin niyya. Farko ka gano abu. Na biyu ka ɗau mataki. Na huɗu ka ɗore. Na uku ko? Na huɗu ka nuna ƙwarewa cikin abu ɗin. Madalla. Na biyar kuma ka sa ikhlasin niyya. Waɗannan abu guda biyar, musamman idan ka ɗauki, idan ka fara sai ka dire, to wannan kan ba da nasara ko shakka babu, ba nasara kuma ‘yar kaɗan ba. Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
والمصابرة وهي حاله في الصبر مع خصمه، والمرابطة وهي الثبات واللزوم.
Mun wuce wal iqamatu ala ko wal iqdamu ko wal iqamatu ala sabr wal musabara.
نعم.
Faqad yasiru al abdu wa la
فقد يصير العبد ولا يصابر.
Faqad yasbiru al-abd.
يصبر العبد ولا يصابر.
A iya samun mutum mai haƙuri amma ba shi da musabara. Kamar yaya? Yana da haƙuri kan bin Allah, amma inda wani wanda yake ba musulmi zai ƙalubalance shi a yi debate misali, to ba shi da haƙurin tattaro hujjojin da zai kai wannan kafiri ƙasa. Shi a karan kansa yana da haƙuri, an gane? Amma haƙuri fa, ka samu dalili na kawar da kafiri akan gari. Misali, al-Imam al-Kerawani, wani mutumin Indiya ne da daɗewa tun wajejen ƙarni na 19. Kerawani ya rasu a Makka ne, bawan Allah ne, masha Allah, wanda ya rubuta littafin nan Izharul Haq, The Truth Revealed, wanda Ahmad Deedat ke cewa farkon sani na da karanta Bible da tinkarar Kirista daga wannan littafin ne. Lokacin Turawa mulkin mallaka suna mai Indiya bakin mulkin mallaka. To daga cikin mulkin mallakansu har sukan tsokani malamai musulmi a zo a yi debate. Kuna ji na? To da suka ga wai dama laga-laga suka sai suka kira shi wannan malam Kerawani a zo a yi debate. To wani malamin shi Mem Sahib sai karanta littafin malami. Aka cika inda za a yi wato zube ban ƙwarya ta fuskar ilimi. Fasto ya zo da 'yan cocinsa da yawa suka cika ɗakin taro. Can sai fasto ya ce, "To zan fara maka tambaya." Ce, "Fara min tambaya. Me yasa Allahnku, a'udhu billah, bai taimaka ma jikan annabinku ba aka kashe shi a Karbala, Sayyidina Hussein?" Wannan tambaya ce. Wuri ya tsit. Shi mai sahib mai littafin Kerawani ya yi shuru, bai tanka masa ba. Ya ce, "Yi magana mana malam." Sai wuri ya ruɗe, kafirai na hallelujah.
Ana ganin ya ci
Suna ganin kamar karansu ya kama zo. To ka ganin shine musabara. Da ya ruɗe da sai kai wannan abu ya fi ƙarfi na, sai Allah ya bashi musabara. Shine ce mutum zai kasance yana da ba shi da musabara. Musabara haƙurin da zaka ƙure haƙurin kafiri. Can sai malami ya ce da shi wannan Kirista, ya ce, "Ai abin da ya sa ban ce da kai komai ba, Allah ne ya yi kuka." Ya ce, "Me ka ce?" Ce, "Allah ne ya yi kuka." "Kuka?" Ce, "I ai sai ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu, ya ce, ya kai annabi na, yau ban taimaka ma Isa ɗana ba an kashe shi, wake ta magana taimaka ma jika Husaini?" Ai malam, daga da debate magana ta ƙare. To kaga nan hankali ne, ba buƙatar ba da nasi.
Gaskiya ne.
Ai tambaya yi, in addinin ku na gaskiya ne, ya Allah bai taimaka ma jikan annabin ku a kashe? Sai ce, to ga ɗa, ba kun can kashe Isa ba? Shi ɗa ne ai, da ɗa da jika ya fi kusa ne.
Ɗa kuma shi aka fara kafin a yi wannan.
Ai Shi ne ai malam, daga nan sai taro ya watsa, yan hallelujah cif kake ji kamar yan ruwan ɗauki. Dama duk kwalin bula ce. To ma'anar da nake nufi ana musabara kenan. Shi haƙuri yayi, da watakil abin ya ɗan rikita shi sai ya fasa. Haka Imamu Abu Hanifa, shi kuma yayi debate da wani, shi cewa yi kwata-kwata ba Allah ba.
A'udhu billah.
A'udhu billah. Aka shirya gagarumin debate ko kuma gagarumin wato tsiye ko zaka ce ko zubin ƙaryata. Shi ma aka taro, Abu Hanifa sai zo daga baya aka ce, "Me yasa ka makara? Ga waɗanda suke inkarin samuwar Allah." Sai ce da su, "Ai na makara ne saboda wani abin mamaki da na gani." "Menene?" "Kafin na zo nan na ga jirgin ruwa ya yi ma kanshi lodi Cike da kaya, ya kuma keta teku, ya je inda ya kamata ya sauke kaya, babu direba, ba mai kulawa da jirgin, yake ta teku.
Shi kadai.
Ya suka ce, "Mallam, karkar yana mana hankali mana, ya ma haka zai yiwu?" Sai ce, "Ashe ku ba ku da hankali? Idan wannan bai yiwu ba, to duniya da rikicinta ta rasa mai kulawa da ita?"
Gaskiya ne.
Irin waɗannan yakan zo a babin juriya da musabara. Shi sa ɗalibin ilimi, idan kana da haƙuri kai a karan kanka, ka bi Allah, ka yi karatu, akwai lokacin musabara. Shine mai ka haɗu da wani maƙiyin musulunci, ai ba sai yaƙi na maka, yaƙi na ilimi da bayani da keke da keke da zube ban ƙwarya, ka sa ya tattara rigarsa ya ba shi iska ya gudu. To shine misalin musabara. To haka kuma idan a fagen yaƙi ne, ka ƙure haƙurin kafiri, shine musabara a wannan siyaƙi ɗin. Da fata an gane ko?
Na'am. Wa qad yusabiru wa la yurabit.
Tayu ka iske mutum musabiri ne, wato yayi irin wannan haƙuri na juriyar, amma baya jurewa, ba zai iya ainihin ribati ba. Na'am.
وقد يصبر ويصابر، وقد يصابر ويرابط من غير تعبد بالتقوى.
Eh, amma kuma kana iya samun ainihin bawa yayi haƙurin baya ribati, yayi haƙuri baya musabara, yana ribati, sannan gashi kuma babu ainihin taqwa, babu bautar Allah. Subhanallah.
نعم. فأخبر سبحانه أن ملاك ذلك كله التقوى.
Allah sai ya gaya mana, idan kana son ka sami asabur, haƙuri da musabara da istibar, to gaba ɗaya ka mallaki abu ɗaya, shine tsoron Allah.
نعم. وأن الفلاح موقوف عليها.
Samun nasara ranar lahira, wallahi gaba ɗaya ya dogara akan wato tsoron Allah. To menene tsoron Allah ne? Tsoron Allah ba yanda kake tsoron gobara ba ne fa. Bayan da mutum ke tsoron ɗan fashi da makami ba ne, ko maciji, kumurci, ko sari kutub, la, ko kare mahaukaci, la. Tsoron Allah wani haske ne da Allah ke jefa a zuciyar bawa, da wannan hasken ke hana shi yin abin da Allah ya hana. Baya ganin kowa ba zai iya yin ba daidai ba. Kyakkyawan misali, da watan azumin Ramadan, mai tsoron Allah ba zai iya shiga ɗaki ci abinci, gashi ba mai ganin shi kuwa, ba zai iya ba. Mara tsoron Allah zai iya, sai shiga ya kulle, ya dinga zare muku ido, azumi yake, amma kuma Allah ya san shi. To wannan shine misalin taqwa kenan. In zai yi mu je mu karisa mu ci gaba. Na'am.
فقال تعالى: واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ku ji tsoron Allah da fata za ku rabauta, cikin Ali Imran aya ta 200.
فالمرابطة كما أنها لزوم الثغر
الثغر.
كما أنها لزوم الثغر الذي يخاف الذي يخاف هجوم العدو منه في الظاهر، فهي لزوم ثغر القلب.
يخاف. Madalla. Murabata da aka gaya maka, zaman dako, wanda yana nufin aje a zauna a kogo ko a bishiyoyi a kalle ko kafirai na shigowa, wanda ake tsoron kansu kawo hari. To wannan barin harin da barin wurin don kafirai kasu shigo, ai gibi aka bari. To ita ma zuciya tana da gibi. Karka ce irin wannan zaman dakon babu shi, ka dinga dakon zuciya don yawo take, ta ja ka zuwa can, ta ja ka can, to sai ka ringa figota saboda kai ma kana da sagaro, kana da murabata a zuciyarka. Da fatan gane ko? Shine lazimtar sagarul qalb, wato kafa ta zuciya.
لئلا يدخل منه الهوى والشيطان.
Don kada son zuciya ya shigo maka, son zuciya, bacin zuciya da kuma shaitan. Shaitan kuma shine babban abokin gaban mutum. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Na'am.
فيزيله عن مملكته.
Sai ka iska in shaitan ya samu galaba, sai hankaɗe mutum daga wato mallakar da ya kamata ya ma zuciya.
Masha Allah.
Zuciya da kuke ganin ta, yan uwa, dole.